Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa EQ Graphics. Sunana Abdulquddus Muhammad. Idan yau ne farkon zuwanka a wannan tasha nawa, ka danna min subscribe. Idan kuma ka riga ka yi subscribing, na gode sosai. Yau za mu haɗa logo. Bayan za mu haɗa logo, za mu danna wannan shapes ɗin, sai mu ɗauko rectangle, gashi nan dama shi ne. Idan muka ɗauko shi, za mu sa color, mu bar shi black. Sai mu dawo mu sa OK. Sai mu nemi relative position ɗinmu, wannan kenan. Za mu danna wa'innan na tsakiya guda biyu, sai mu aje su a tsakiya. Sai mu dawo sai mu yi copy ɗin shi, da copy nan. Sai mu dawo shi ma mu nemi color, sai mu ba shi white color kenan. Sai shi ma mu mai da shi tsakiya, amma kuma karon nan, kamar yadda muka saba, za mu shigar da shi ciki. Kamar haka. Sai mu dawo layer ɗinmu, sai mu yi grouping nasu su biyu, sai mu yi merging ɗinsu, ma'ana mu grouping ɗinsu a wuri ɗaya. Sai mu dawo mu nemi erase color ɗinmu, sai mu sa enabled domin ya cire. Sai mu dawo kuma daga sama, sai mu nemi copy. Idan muka nemi copy, sai mu dawo mu mai da shi tsakiya. Idan muka mai da shi tsakiya, sai mu yi amfani da wannan, da shi za mu yi amfani, da shi za mu juya. Sai mu juya shi kamar haka. Bayan mun juya shi, sai mu dawo sai mu danna to back ɗin nan, shi za mu danna. Bayan mun danna shi, sai mu dawo mu nemi wannan, sai mu sa copy. Idan muka sa copy, sai mu dawo mu mai da shi tsakiya shi ma, sai mu ba shi color white. Idan muka ba shi color white, sai mu nemi crop, ga shi nan daga sama haka, sai mu cire layin sama da na ƙasa. Za mu yi crop. Bayan mun aza shi, sai mu je layer ɗinmu. Daga layer sai mu haɗa shi da na ƙasa, sai mu yi merging ɗinsu. Bayan mun yi merging ɗinsu, za mu nemi erase color, sa enabled, sa OK. Sai mu dawo sai mu yi copy ɗin shi, mu nemi copy da copy a nan shi ma, sai mu ba shi color, sai mu ba shi white. Bayan da mun ba shi white, sai mu dawo kuma mu mai da shi tsakiya. Bayan mun ɗauko mun ba shi white color, sai mu nemi crop, mu danna crop ɗin nan, sai mu cire waɗannan layin guda biyu na farare. Mun shiga daga ciki kaɗan. Cire su. Mu sa OK. Sai mu mai da shi tsakiya. Idan muka mai da shi tsakiya kamar haka, sai mu dawo layer ɗinmu, sai mu yi merging ɗinsu. Da na ƙasa. Bayan mun yi merging ɗin shi, sai mu nemi erase color, sai mu sa. Bayan mun sa erase color ɗinmu, sai mu dawo, sai mu nemi shapes. Mun nemi shapes, sai mu zo mu ba shi color black, sai mu shigar da shi cikin wannan. Sa OK, sai mu yi merging ɗin shi, mu yi grouping saboda mu samu mu cire background ɗin. Shi ma haka na biyu ɗin nan, saboda mu samu mu cire farin, za mu samu dama mu nemi shapes, Bashi black color, sai mu shigar da shi a ciki. Bayan mun shigar da shi ciki, sai mu yi merging ɗinsu. Bayan mun yi merging ɗin shi kamar haka, sai mu dawo E ɗin nan namu, mu nemi text, mu danna text, sai mu danna editing, sai mu danna delete ɗin nan, sai mu rubuta P. Bayan mun rubuta P, za mu sa OK, sai mu ba shi size, ɗan ƙara mai size. Sai mu mai da shi tsakiya, sai mu je ga font. Idan muka je ga font, sai mu danna my font, sai mu sa browser Eclipse, sai mu sa OK. Sai mu dawo mu ɗan gyara shi wannan wurin. Za mu nemi padding kenan. Padding, sai mu dawo daga nan gefen, gani ya ɗan buɗe, ana ganin P ɗin da kyau. Sai mu sa OK. Bayan da mun sa OK, sai mu bashi color, bashi black. Bayan mun bashi black, sai size ɗin nan mu ɗan ƙara shi. Sai mu nemi copy, mu danna copy, mu danna edit, sai mu danna delete ɗin nan, sai mu rubuta H, sa OK. Mu mai da shi tsakiya. Mai da shi daga wannan gefen. Sai mu ɗauko wannan P ɗin namu, sai mu matsar da shi a kusa da H ɗin. Sai mu nemi stroke, sai mu sa enabled, sai mu sa white color, sai mu dawo sa OK, sai mu dawo mu maye shi a to front, sai mu danna to front mai kusa da copy ɗin nan. Muka danna to front, sai mu dawo mu ɗan daidaita. Sai mu dawo wayannan rubutun guda biyu, za mu yi merging ɗinsu, P da H. Idan muka yi merging, sai mu nemi erase color, sai mu sa erase color haka, sai mu mai da su a tsakiyan wannan logon da muke so mu haɗa. Sai mu gyara shi. Sai mu dawo mu da PH ɗin nan namu da wannan na biyun ɗin, sai mu yi merging ɗin su. Idan muka yi merging ɗin su su biyu, sai mu nemi texture, Sai mu sa mai hoton da muke buƙata. Sai mu danna texture, mu gyara hoton shi kamar haka, sai mu sa OK. Sai mu dawo na biyu ɗin shi ma, sai mu nemi texture mu danna, sa mai hoton da muke buƙata a matsayin color. Danna texture mu ɗan gyara shi. Sai mu sa OK. Bayan mun yi haka, sai mu dawo gabaki ɗayansu, sai mu grouping ɗinsu. Bayan da mun yi grouping ɗinsu su biyu, sai mu dawo mu ɗauko color, mu ɗauko background ɗinmu wanda za mu yi amfani da shi kafin mu fara editing. Sai mu doka import, mu danna import, mu ɗauko background ɗinmu, mu danna shi, sai mu je ga relative size, sai mu cika. Da mun cika za mu sa OK. Sai mu dawo daga sama mu nemi to front, to back, sai mu danna to back ɗin nan saboda mu samu damar ganin wannan aikin da muka fara. Sai mu danna shi, sai mu je mu yi editing ɗin shi saboda ya yi kyau. Bayan mun gama editing ɗin shi, sai mu yi saving ɗin. Danna save as image. Sai mu sa ultra. Ku danna na subscribe, ku danna min like, sannan ku yi sharing. Na gode, na gode, na gode.